Jaruma Sabuwa ta shirin Daɗin Kowa ta gamu da babbar jarrabawa. Murja ta maka wani ɗan TikTok a kotu. An yanke wa dagaci hukuncin kisa a Gombe.
Assalamu alaikum mutanen faɗin duniya baki ɗaya. Ina so in shaida muku cewa na daina harkar fim. Na daina harkar fim daga yau, na daina harkar fim. Shekara ta 20 da wani abu ina harkar fim, amma har yanzu ba abin da na tsina wa kaina.
Kadan Allah, Anti Murja, ki haƙuri, ba zan sake yin bidiyo a kanki wani na sake yin bidiyo a kanki, duk abin da kika yi ni a ki mun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jaruma Sabuwa, wato matar Malam Ayuba Mai Gadi a shirin Daɗin Kowa na tashar Arewa 24, ta fito ta bayyana wa duniya irin halin ibtila'i da damuwa da jarrabawa da take ciki a halin yanzu. Tabbas a wannan lokacin masana'antar Kannywood tana shan suka da zagi akan abubuwan da ke faruwa, inda ake ta zargin masana'antar da cewa ba su da kirki, ba su da mutunci, ba su da tausayi, ba sa jan nasu a jiki, ba sa taimako, da dai sauran zafafan maganganu irin waɗannan da ake gaya wa 'yan masana'antar. Saboda a kwanan nan abubuwa da dama sun faru da jaruman Kannywood na halin rayuwa da ƙunci, waɗanda suke ta fitowa ɗaya bayan ɗaya suna ta neman taimakon al'umma akan halin da suke ciki na matsi da ƙunci da kuma damuwa, wanda yanzu irin wannan halin mara daɗi ya sake faruwa da wata jarumar a masana'antar, wato jaruma Sabuwa ta shirin Daɗin Kowa, wato shirin da ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24. Ga kuma abin da jaruma Sabuwa take faɗa kai tsaye daga bakinta.
Assalamu alaikum mutanen faɗin duniya baki ɗaya. Ina so in shaida muku cewa na daina harkar fim. Na daina harkar fim daga yau, na daina harkar fim. Shekara ta 20 da wani abu ina harkar fim, amma har yanzu ba abin da na tsina wa kaina. Saboda dalilin da sa ce muku na daina fim, saboda halin da nake ciki. Tun ina haƙuri na kasa haƙura. Ba ni da uwa, ba ni da uba, ba mai taimako na. Ga ni ga 'ya'yana, ba mai taimakon mu. Wani zubin haka za mu kwana da yunwa. Wani zubin sutura ba da zan sa a jikina ba ni da shi. Kawai dai ai mutum yana ƙoƙari ne don ya rufa kansa asiri, kar a ce baya ƙoƙari, amma wannan abin ya kai ni bango. Ga rashin lafiya ta dame ni. Dan Allah dan Annabi, ina neman taimakon jama'a, dan Allah ku taimaka min ku fidda ni daga cikin wannan kangin da nake ciki saboda Allah da Annabi. Na farko ba ni da mahallin da zan zauna yanzu haka ɗin nan. Ga 'ya'yana samari ba su da abin yi. Kullum haka muke karma karma mu samu, ni ko ni in ci ko su su ci, ni in haƙura. Dan Allah dan Annabi ku taimaka mu.
Baiwa Allah, yadda na aika mata kuɗin mota ta zo kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bayan wannan kuma jaruma Sabuwa ta ƙara furta wata magana wadda ta yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane, shigen irin maganar da tsohuwar jaruma a masana'antar kuma dattijuwa, wato Mama Tambaya ko kuma Ladin Cima, ta taɓa faɗa a baya cewa ana kiranta a saka ta a fim a kuma biya ta kuɗin aikinta na fim ɗin ₦5,000 kacal, wani lokacin ma ƙasa da haka. To a wancan lokacin ma da jaruma Mama Tambaya ta faɗi wannan magana, abin ya yamutsa hazo sosai, an kuma tausaya mata, duk da cewa ₦5,000 ta lokacin ta fi ta yanzu daraja. Har ma a lokacin Naziru Sarkin Waƙa ya kira ta ya mata kyautar kuɗi ₦2 miliyan. To amma abin mamaki har yanzu, bari ku ji abin da ke faruwa a cikin masana'antar Kannywood daga bakin jaruma Sabuwa.
To ka san yawanci ayyukan dai da ya danganta ga kamfani kamfani. Wani kamfanin ka ji za a iya baka kamar 5,000, 10,000. Idan kuma yara ne ƙanana hakan da ba wani aiki ba wani kamfanin da su ba, za su iya baka 3,000, 2,000. Ka gani?
Inna ilaihi raji'un.
Aikin da kawai ake ni wala har
Dan Allah dan Annabi jama'a, dan Allah dan Annabi ku taimaka mata. Dan Allah ku taimaka mata.
Kai ina cikin wani hali, ga rashin lafiya, siga da hawan jini sun takura min, ga rashin abinci. Yanzu ko abincin da aka ce masu siga ma su dinga ci ko magani, wallahi ba na iya ci. Wallahi da shinkafa na yara Hausa na same ta muka dan dafa da yara, shi ita muke ci. Wani zubin ma wallahi ko salad da zan siya, Allah ba na samun kuɗi in siya.
Dan Allah ka ci tashin hankalin wannan.
Kuma ga ƴan uwa na jini su kuma duk sun sa ka a gaba, ganin suke kamar wani ne wanda suke jikina dai duk sun san wallahi halin da nake ciki, sai da wanda yake nesa da ni shine dai zai ce bai san halin da nake ciki.
Jama'a to dan Allah dan Annabi ku taimake ta. Dan Allah dan Annabi ku taimake ta. Insha Allah kuma za ki samu taimako Nijar da Najeriya da kowace ƙasa in Allah ya yarda.
Ni wallahi da Allah ta ma ne ko kwakwaran miji ma na samu wanda zai kula da ni. Ni mace ce mai son zaman aure.
Allah baki miji, wayo Allah yi. Allah dan Allah dan Allah Allah baki mijin arma.
To Allah dai ya kyauta, amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, fitacciyar jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta maka wani matashi ɗan TikTok a gaban hukuma akan zargin cewa matashin yana ta yin bidiyo a kanta ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, yana ta yi, yana ta lulluƙa mata ashar, har ma yake ikirarin cewa Murjan ta cinye masa kuɗi, don haka ta fito ta biya shi kuɗinsa, da dai sauran maganganu masu zafi da yake gaya wa Murjan.
Don nan da minti 15, na rantse da Allah, duk inda kuɗi na yake, in dai kuɗi na ne wanda kika san na taɓa baki, kawai ki nemo ki bani dan gutsun uwarki. Miliyan 1.5 nan ki kawo ta. Kuma akwai kuɗin da kin ce min zaki gyara motar ki kwanaki, na ɗauka 350,000 na baki. Kai ki zata na manta wurin gutsun uwarki, ban manta da shi ba, yana nan. Akwai wanda suka bani haƙuri, ina jin kunyan su, wanda mun yi makaranta da su, wasu classmate nawa ne, wasu wannan na sun fito sun babba na haƙuri, sun ce in daina zagi. Zagin ba dan sake ba, amma dan dakwalen gindin uwarki, dan in dugulu sun gindin uwarki ne wa kuɗi na ki bani, dan duhun duhun gindin uwarki ne wa kuɗi na ki bani. Na rantse da Allah akan kuɗin nan, duk inda yake tunanin namu shiga, ba kin saba ba ki gudu Germany ba kwanaki da yin ba za su kama ki, na gani na biya miki kuɗin jirgi kika tafi Germany. To dan gindin uwarki ne wa kuɗi na ki bani, ki ne wa kuɗi na ki bani.
Wannan matashi ɗan TikTok abin nashi bai tsaya iyaka nan ba, inda ya sake fitowa a karo na biyu da wasu zafafan kalaman, inda a wannan karan ma har da G-Fresh ya haɗa ya yi musu wankin babban bargo.
Murja dota ko daga nan salamu alaikum ko dan ma ba sallama dan gindin uwarki, ba dan sake miki sallama ba dan gutsun uwarki. Daga yau na daina ce miki dota dan gutsun uwarki. Daga yau ke ba Murja Ibrahim Kunya kai tseren kira ki dan gutsun uwarki. Nan kwanaki da Kabiru Lagos ya zo Abuja dan gutsun uwarki, ni na ɗau miliyan 1.5 na bashi akan ya bar ku. Yake cewa zai je kai ku prison direct, da kai ku prison ba wani lauya ba wani alƙali dan gutsun uwarki. Na ɗau kuɗi na miliyan 1.5 halaliya na aiki ne na samu don gutsun uwarki na ba da aka bar ku. Amma wai yau wai an ni zaki ɗau bidiyo na kira sa an faɗa miki suna nake nema ne don gutsun uwarki, suna nake nema ne da zaki je ki sa ki ɗau bidiyo na ki sa a TikTok don gutsun uwarki. Da suna nake nema da kaf don gutsun uwarki da na yi riga ki yin suna don gutsun uwarki. Wai suna nake nema ne. Ki je ki sauke bidiyon nan dan gindin uwarki nan da minti 30 dan duwun dirmin gindin uwarki dan in dugulusin gindin uwarki je ki sauke bidiyon nan. In ba haka ba na rantsa da Allah ba Abuja ba sai ta zame muku kurkuku. Ke da G Fresh, kai kuma dan gutsun uwarka G Fresh na da kanka dan in dugulusin gindin uwarka. Wai za ka zo wai kana ce mata ina jin gajiya a live, kana ce mata wai kan ta sauke bidiyon a yi abin da za a yi dan gutsun uwarka. Ko ƙasar waje kuka je sai na tura an kamo ku dan gutsun uwarku. Sai kun kalla inda kuɗi yake amfani, inda tsaro yake amfani, sai na sa an kamo ku. Kar ta sauke bidiyon dan gutsun ke, kar ma ki sauke, kar ki sauke. Kai kuma Aminu Jatau ina jin kunya ka, kar ka sake bani, kar ka sake bani wannan, kar ka sake bani haƙuri, ba na so wallahi. Na kulle su dan gutsun uwarsu sai sun gane inda kuɗi yake amfani. Kai kin san wani ki je kina Najeriya ki tambayi duk wanda yake ji da su, ki tambaye su waye dini girman daraja, ƙaramin su babban su, kafi su kafi sauran kowa. Na rantse da Allah ki je ki tambayi su ƙarami mai yaji dan gutsun uwar su na duk tsorona suke ji dan gindin uwar su. Na rantse da Allah nan da minti 30 in baki sauke bidiyon nan ba Murja dan gutsun uwar ki. Kai kuma G Fresh.
To yanzu dai Murja ta sha alwashi, ko me zai faru, ko me zai je ya zo, sai hukuma ta bi mata haƙƙinta akan wannan matashin. Inda tuni Murjan ta sa aka yi ram da shi, wato aka kama shi, har ma aka sa masa ankwa a hannayensa. Sai dai da alama matashin kunnensa ya yi laushi a wannan karan, wato ya gane kuransa. Bayan ya gama wancan duk lulluƙa a shariyan nasa, yanzu kuma ga abin da yake faɗa a hannun hukuma, wanda daga nan ne kuma za a wuce da shi zuwa kotu.
Oya, ka yi magana, muna jin ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da yadda kuka sani, ni ne na ku kullum Dini Girman Kamar da yadda kuka sani, ni ne na ku kullum Dini Girman Daraja, wannan wanda ya fito ya bidiyo akan Murja.
Ka ɗaga murya, kana magana.
In Allah ya da wannan sake fitowa in yi bidiyo akan Murja ba, wanda na yi a baya ma kuskure ne. Kuma ba wanda ya fi ƙarfin kuskure, ba dan adam ɗin da baya kuskure. Allah ma muna mai laifi ya yafe mana. Saboda haka dan Allah anti Murja ki haƙuri, ba zan sake yin bidiyo akan ki. Wanda na sake yin bidiyo akan ki, duk abin da kika yi niyya ki mun. In kalla ɗazu ba Ado ma ya aiko ya ce a bar ni. Suka ce wallahi in baki zo da kanki ba wallahi ba za su bar ni ba. Dan Allah ki haƙuri, ba dan ni ba, dan Allah.
Dan Allah, kuskure ne, kin san kowa dai yana kuskure, ba wanda ya fi ƙarfin kuskure. Ki haƙuri.
Iskancin banza, wato kun san kuna kuskure kenan ko?
Wallahi kuskure ne, ni TikTok ɗin ma ba zan sake yin TikTok ba, na rantse da gaske nake. TikTok ɗin ma ni na daina. Dan Allah ki haƙuri, ba dan ni ba. Dan Allah, kin kalla sun ce ba za su bar ni ba in ba da kin zo da kanki ba. An yi ta kiran wayanki ba ki ɗaga ba. Dan Allah ki haƙuri ki wuce, kin ji ba? Ni ba dan duk wanda na yi ma, wanda na yi a baya ma gaba ɗaya na je na goge. Ki haƙuri dan Allah, kin ji ba?
To wannan kenan. Sai kuma labarinmu na ƙarshe, inda wata kotu a jihar Gombe ta yanke wa wani dagaci hukuncin kisa a jihar. Wata babbar kotu a jihar Gombe ta yanke wa dagacin gundumar Bangunji, wato Suleiman Yarima, da shi da Shadrack Aliyu Kwan hukuncin kisa ta hanyar rataya, bayan kotun ta same su da laifin kisan kai. Kotun mai lamba 8 da ke zamanta a jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdulsalam Muhammad ta ce ta same su da wannan laifi ne bayan an tabbatar da duk tuhume-tuhumen da ake musu ta hanyar binciken ƙwaƙwaf da aka yi akan lamarin. A lokacin yanke hukuncin, alƙalin kotun ya wanke wasu mutum uku ya kuma sallame su, waɗanda suka haɗa da Hamisu Ingila da Shanono Sarkin Fawa da kuma Joseph Sarkin Noma. Sakamakon kotun ta lura babu wasu hujjoji ƙarfafa da suke tabbatar da laifinsu su ukun, don haka kotun ta wanke su da soso da sabulu ta kuma sallame su a nan take. Tun da farko dai mutanen an gurfanar da su ne a gaban kotun akan zargin haɗa baki da tayar da hankali da jikkata mutum da kuma kisan kai. Ɓangaren masu gabatar da ƙara ya shaidawa kotun cewa a ranar 17 ga watan Agusta na shekarar 2017 a ƙauyen Biwula kusa da Bangunji, wato wanda yake a ƙaramar hukumar Shongom. A wannan rana waɗanda aka yanke hukuncin kisan sun kai wa wani mai suna Shu'aibu Sale Galadima mummunan farmaki, wanda a wannan farmakin ne suka ji masa munanan raunuka, raunukan kuma suka yi ajalinsa, wato suka kashe shi.